Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, ga magidan wannan kaka namu, Shehu Zaiti Tukuntawa. Kamar da kuke ji muna cewa mu yaran sarki na ƙala ne, to kuma shi kuma sarki na ƙala ga baban shi, mu kuma ga kakanmu. Don haka ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda wannan abu zai kasance. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Sarki, da farko kafin mu tahi, akwai wani shi ma ɗan ɗa ne ga sarki na ƙala, amma yana ƙasar Zamani. Ya ji hirar da aka da kai a Premier Radio, ya ji ka ce nan da shekara 2 in Allah ya sa muna raye za ka aje farauta. Kuma ya ji ka ce za ka sai rago za a yanka a wurin wannan biki na aje farauta. To ya ce in Allah ya sa shi ma yana raye a wannan lokaci, shi zai sai wannan ragon.
Allah ya tamma.
Kuma shi zai bada kuɗin shinkafar da za a ci.
Allah ya
Duk wata hidima da za a yi a wannan lokaci, in dai yana raye, shi zai ɗauki nauyinta.
To madalla.
Ɗan ɗa ne ga Umar na ƙala, yana can Zamani amma ba nan ƙasa yake zanna ba.
To Allah tura mai fatan alheri da godiya.
To, amin. To in Allah da wannan kamar ka haɗi mashi ne, saboda yanzu haka yana kallon mu. Kuma ya ce a isar da gaisuwar shi wurin ka ƙwarai da gaske.
To madalla.
Kuma ya ce ya ga program da ya ji program da aka yi a Premier Radio, Allah ya ƙara lafiya, suna jin daɗi ƙwarai da ake zuwa ana ba su labarin abin da ya gabata.
Gaskiya ne.
To sarki, kusan dai dama mun taɓa yin program da kai a gidan Ado na ta Sallah lokacin da kuka je biki na Isuhu. To kusan ba za mu zaka da nisa ba, 'yan tambayoyin da za mu yi ba su da yawa, amma abin da ya ba da mamaki, kusan in ce ya ba duniya mamaki, a lokacin da aka hira da kai ta Premier Radio ta shekaran jiya, mun ji ka ce wai yanzu haka za a taka daji. Sarki, ba a haƙura ba haka nan koko dai abu
Kaga ya yi an ka'idar da za a haƙura.
Kayya. Dama gida a ta sallah ka ce wai kai abin da ke tada maka hankali, ko da ka ce ka haƙura, in ka ga an hito za a ta zace sai ta kasa haƙuri.
Eh, gaskiya ne wannan.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
Gaskiya ne, duk mafarauci ya tsari.
Na'am. To yanzu baba, a ce an ɗebi tsawon shekara nawa ana farautar nan a rayuwa har zuwa yanzu?
Ni na kai shekara 53.
Shekara 53 ana farauta. Kayya, ban magana. To, Baba Shehu Zaiti, wace alaƙa ke tsakaninka da marigayi Ibrahim Hantaru? Muna jin kana yawan hidin Ibrahim Na eh.
Hantaru? Mai gidana ne.
Mai gidanka ne.
Kuma abokin mai gidana Sa'adu Ali.
Na'am. Na'am. Okay, to da shi Ibrahim Hantaru da Sa'adu Wali duk abokai ne kenan.
Eh.
Na'am.
In na yaro Sa'adu Ali zai ja ni gidan Hantaru.
Na'am.
Kuma Allah ya dasa maka ƙaunata.
Sarki. Na'am.
Kuma yaransa ɗan Bature.
Na'am.
Yaransa ɗan Bature. To abokina ne, amini na ne.
Na'am. To, baba, akwai uban Abba Baturen daji, wato Alukwara. Shi ma ana jin a cikin kirarin ka kakan yawan kama sunan Alukwara. Shi kuma wace alaƙa ke tsakaninka da Alukwara?
Alƙwara farauta ce ta haɗa.
Na'am.
Lokacin da farauta ta haɗa mutum yana kama wannan yaran.
Na'am.
A nan a can kugu, sannan na can gida a can yake kwana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan ba an da mace.
Na'am.
Muka banda muka tafi sai an gan mu.
La hawla wala quwwata, kawai sai dai an dawo.
Eh.
Na'am.
Kuma duk garin su ɗaya ne wanda suke shiri da shi.
Bauchi. Saboda
Idan suka yi motoci, gaba suke da shi saboda Allah ya ɗaukaka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Suka yi motoci za su yi rigima da shi, sai ya shigo cikinmu.
Na'am. Na'am.
To Sa'adu Ali zai ce, "Shehu, ga aminin ka nan." Ce eh.
Na'am.
Haka muke bin Sa'adu Ali. Mu kamo namu mu jaga-jaga mu dawo.
Allah sarki. Na'am.
In kuma Land Rover za a ɗauka sai an ciko ta da nama.
La haula wala quwwata. Wani irin namu ake kamowa a wannan lokacin, baba?
Su mazo, su gada, su gashi nan dai agwanki.
Kayya.
Haɓɓauna.
Magana. Na'am.
Saniyar sai.
Na'am. Na'am. To, Baba Shehu Zaiti, an sani a wancan lokaci baya kusan a ce Shehu ya yi fitina ƙwarai, kamar da ka haɗi a wancan lokaci, ka ce a gidan Ado ta Sallah, ka ce lokacin idan ka so duka sai ka je unguwa abokan gaba.
Wannan tabbas.
In ka je kai ihu, kai zage-zage, sai su yi maka duka, kuma an ka dawo gida mahaifiyar take dan treatment ɗinka wani lokaci.
su ma sun Gaskiya ne.
To me ya ja wannan lokaci ana wannan fitintunu kuma aka zo aka zanna lafiya, duk da ka ce wanda yake zaman lafiya wai shi ta bare da shi?
Eh, gaskiya.
To ya abin yake ne? Har yanzu abin yana nan a haka ko dai ya abin yake?
A yanzu an yi sulhu.
Na'am.
Su zo Su zo wajen mu, zo wajen su. Ko ba ya sulhun ba ma, ba ma ɗaga ƙafa. In ka cuce mu yanzu, yanzu za ka gan mu. Ka cuce mu da daddare, da daddare za ka gan mu. Yawwa, sannan ana warwatsi. Gaskiya ne.
Na'am. To, Shehu Zaiti, akwai wani abu da Lawal yake yawan yi ma. Ya ce wai komin Shehu bai so ya motsa ba. Idan ya so ya motsa ka, in yi maka wannan abin zaka motsa. Wai yana cewa da wuya a gaban baban gida. Wai ku ne ake ɗauka a jirgin sama. Amma an ce wa Shehu lokacin da ka shiga jirgin saman nan kawai sai dai aka neme ka aka rasa. Wai ya gaskiyar lamarin da yake ne?
To wannan ai abu ne na Allah.
No.
Sai
An ce wai kana cikin jirgin sama kawai sai aka zaka tsinke ka gida.
Wallahi sai samu na suka yi.
La haula wala quwwata illa billah.
Shi ma baban gidan kansu ji an ɗaukan kansu zo sai samu na suka yi a gabansa. Ya tambayan abubuwan da aka yi na gaya mu. Kuma gida da daji nan ana ta roƙon Allah.
La haula wala quwwata.
Ni ma kuma ina yi. Sai aka ce to ai ba ni kaɗai ba ne, sai an ƙara gowa. A je daren da aka ƙara gowa a koma da ni.
La haula wala quwwata illa
Kuma da na da ne wata 2 na sa farauta a bayan gidan nasa dai.
Kayya, kuma da duk da haka.
Eh.
Kayya, wato an ce mutum bai mutuwa sai kwanan shi ya ƙare.
Yawwa.
La haula wala quwwata illa billah.
Allah shi ne mai kare kowa.
Kayya. To, ana yawan alakanta ka da cewa ka sha wahalhalu, ka sha izaya. Me ya jawo idan yaran ka suka jawo rikici kai baka gudu kawai ka so ka so ka tsaya a zo a kama ka a tai da kai?
Saboda ba inda za Gaskiya ne wannan.
To me yasa ya baka gudu ka bar su baba a je su a tai a kama su?
Inda ka ga
Ka yadda kai a tai a kama ka yadda ka sha wahalai.
Kwarai kuwa.
Kuma wani lokaci
Yanzu na zuwa kama na ƙala ko Babu Atta ko ɗan Muntari.
Ba a zuwa.
Yawwa. Ka gani ai ba da mu mai ja da baya ma ba ma tafiya da shi.
An ce La haula wala quwwata illa billah. In dai mutum zai ja da baya.
Eh. Kaga direban mu na a farauta duk inda za mu ga su nan su biyun nan.
Suke kaiwa.
Eh, in wannan ya gaji wannan ya karɓa.
Kayya. To, baba shi
Ko wancan Juma'ar ta sama za mu je.
Za a tafi Lagos. Tahiyar da tana nan ba kwantar na ɗamarar ba.
Gaban Lakwaja za mu je.
La haula wala quwwata illa Kayya.
Lagos sai ruwa zuwa.
Yanzu Baba Shehu Zaiti, a matsayin ku na manya a wannan harka a cikin wannan jiha ta Kano, wani kira gare ka ga gwamnatin jihar Kano game da abin da shahi mafarauta? Ana ganin dai mafarauta gwamnati tana amfani da su ƙwarai da gaske, ma'ana wurin kai su a kujeru.
To ai ba ta yi.
To wani kira gare ka gwamnatin da ta riƙe mafarauta kamar da mafarauta suka riƙe ta?
Mu muna ga baban gida da shugaban ƙasa. Eh, dama Kwankwaso ya riƙe mutane. Gwamna ya zo shi ma yanzu ke taimaka. Amma ai shugaban ƙasa ne ya kamata ya rungume mu. Ko dan tuwon gobe ake wanke
Ake wanke tukunya, gaskiya ne.
An yi yaƙin Zangon Kataf da mu, an yi na ina ne, an yi na Inyamurai, an yi na Kaduna, eh, an yi na Lakwaja, eh, an yi na abun nan wannan Mai Tatsi ne. An zo an yi na wajen Jos. Eh.
Duk da ku.
Duk da mu ba abun da aka yi mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma dinga datsa kare ciyawa.
Ba A ba zai yi ba gaskiya.
An mai da mu dagi. Sai za a haƙa abun nan a neme mu.
To amma Baba Shehu Zaiti, a wannan lokacin
Ko yaushe muna ga shugaban ƙasa yi kiran mu mu zo mu tantauna da shi.
La haula wala quwwata.
Mu garkuwa ne na duk wani wanda ka shina wallahi.
Yanzu Baba Shehu Zaiti kenan, in na fahimce ka, idan misali gwamnati federal government ko state government za ta ba ku goron gayya na ku zo ku taimaka mata akan kawo zaman lafiya a ƙasar nan, akwai rawar da za ku taka?
Yanzu ma ai ba ta yi mana komai muke ta taimaka. Amma in ta taimaka mana ai za mu da yin ƙaimi.
Na'am, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ka gani? Akwai tangane a jere can. Ina nan irin fafutukar da yake sai ka abun Nana.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi tangana Kargi a Kargi. Tangana Kargi irin taimakon da yake da jama'a su. Zuwa tangana nan abun nan. Zuwa su Ɗan Kuli, zuwa su Abu Usaini Barotse. Zuwa su Abu, zuwa su Isu Kura. Eh? Ga nan zuwa su Kigan, zuwa su Ƙaura Gundu. Jama'a ga ta nan da yawa.
Magana.
Zuwa Aminu Falgore, Allah ya ji kansa. Yanzu sai Bala Makeri. Zuwa su Tanko.
Na'am. Yanzu Baba Shehu Zaiti, ana cewa mai kwangila hiran mafarauta.
In aka ce ka bada labarin farautar Mai Kwangi, tunda ka yi ta, ka ce tun ana biyan ₦10 kuke zuwa Bauchi.
Kwarai kuwa.
To me zaka ce game da farautar Mai Kwangi, Baba Shehu?
Mai Kwangi an sha wahala, ga ruwa ga nama. Ga wahala.
Akwai nama amma kuma akwai baƙar wuya.
Yawwa, akwai baƙar wuya, akwai hawa tsauni.
Na'am.
Kuma ga nisa, sai ka kwana tun gurkuna tafiya.
Ƙasa.
Ba ma a mu.
Kuma wani shekari a dasa a ci gaba da.
Eh, kashe ran Juma'a za ku dira kamar 9 na safe.
Na'am.
Kuma ana karya ana cin abinci sai a tafi jeji.
Inna lillahi, ba hutu.
Lahadi a zo a tafi. Alhamis kowa ya dawo gida.
La hawla wala quwwata illa billah. To Baba Shehu Zaiti, me zai hana a wannan lokaci kawai ai kuɗi kuɗi da kuɗin motar nan da za a sai rago kawai a heɗe a kai shi
Yanzu wannan wanda za mu siya shanu nawa za a yanka wanda za mu tara?
A kai shi Tukuwa kawai. A'a, wai misali kamar tahiyar ka ta nan Tukuntawa kawai sai a ce to duka yaran Baba Shehu Zaiti mai 1000 mai 2000 a haɗa kawai a sai rago a yanka a sha ganiyan nan.
Ba za su iya. Ai, ba za a iya Ko ba za a kamo komai ba.
Sai an je.
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
In dan na mu muke sayan wahala fa da kuɗin mu.
Inna lillahi wa
Da kuɗin mu muke sayan wahala. Da kuɗin mu.
Ana gudun ta amma ku biya wata mota.
Eh, mu biya mata mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya. To Baba Shehu Zaiti, a matsayin ku na wanda kuka ga jiya kuka ga yau a wannan sabga, wata shawara gare ka ga sauran mafarauta 'yan ƙanana ƙanana waɗanda yanzu suke cikin gaba yin wannan abu?
To dai muna nan mune musu addu'a.
Na'am.
Kuma wannan matasa addu'a ake ta yi.
Na'am.
Ba su fasa kashe kansu ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ko jiya an ce an ga kan mutum a wani lambatu a can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sare shi.
Mai gari, eh, mai gari ya waya.
La hawla wala quwwata.
Amma wannan ba za mu ce matasa ba ne, dai mu ce yan mafiya.
Inna lillahi.
Inda ba a ga gangar jikin ba.
Na'am, kawai kan aka gani.
Ko kuma shi ma yana mafiyan suka je suka yi ma haka. Duk tana kasancewa. Amma wayannan akan budurwa su kashe mutum, akan kallon bal, akan waya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mutum ya kashe abokinsa yana ji yana Saboda waya.
Saboda waya kawai. Inna lillahi.
Ko akan musu, ko akan ludo. Gashi nan dai.
Na'am.
Addu'a muke ta yi.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Kuma gari ne da ya yi lafiya.
Na'am.
Za ka je wata unguwar?
Ina, ba zai yi ba.
To Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin saboda Annabi. To Baba Shehu Zaiti, saboda lokaci kaman ba za mu ja ka da nisa ba, amma akwai mafi yawa a cikin kirare-kiraren da kake yi a tsakar fage kakan ce da wuya a Zangon Kataf kuma da wuya a yaƙin Maitatsine. Wai da yaƙin Maitatsinen nan da yaƙin Zangon Kataf, Baba Shehu Zaiti, wani faɗa ya tada maka hankali cikin wannan faɗace-faɗace?
A to faɗan Mai Ga gari na.
Tunda kowane an yi da kai. Na'am.
Faɗan Maitatsine ya fi ƙona mu rai.
La haula wala
Inda ku cikin can cikin jeji ne.
Na'am.
Suna laluban mu ne muna lalubar su.
Wanda ya samu sa'a wani shikenan.
Yawwa, ka gani?
La ilaha illallah. Na'am.
Ka gani? Duk wanda ya yi niyyar dukanka, ka riga shi, ai ka fi sa'a.
Gaskiya ne.
To ka ji inda ake.
To, Baba Shehu Zaiti, akwai Alhaji Ɗan Muntari, akwai kuma Sarki na Ƙala, wanda kusan da alfarmashi ne muka zo muke yin wannan hirai. Wani alaƙa ke tsakaninka da waɗannan mutane guda biyu?
A'a, ai ta wuce alaƙa, sai yan uwa dai a jeji ne.
Na'am.
Ƴaƴan amana kenan.
Na'am.
Daidai da minti ɗaya ba mu taɓa ɓata da su. Kuma ga ɗana nan.
Alhaji Ɗan Muntari.
Eh, ga ɗana nan.
Umar na Ƙala.
Na ce ko na mutu ya bi sa sau da ƙafa. Duk wanda yake a nan.
Na'am.
Eh.
La hawla wala quwwata illa
Wacce za ka aura, ko wannan ko wacce?
Na'am. Wato yanzu ko da a ce babu ran baba, ka ce mashi ya bi Alhaji Ɗan Muntari, ya bi Sarki na Ƙala.
Ƙwarai.
Saboda su ma sun riƙe maka amana shekara da shekaru, da minti ɗaya ba a taɓa saɓawa ba.
Ƙwarai ko wallahi.
La hawla wala quwwata.
Wallahi.
To yanzu baba, kana ganin mutane irin mu yaran yanzu za mu iya yin wannan biyayya da Sarki na Ƙala suka yi, koko da bambanci tsakanin yaran?
To sai wanda Allah ya dacewa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi sai wanda Allah ya dacewa. Ko shekaran jiya mun yi sallah a masallaci, baban yaro, wani yaro yana ɗiban ɓawon kankana. Yana kai awakinsa. Wallahi da ya ga hanyar da ya bi sai ya dawo ya canja hanya.
La hawla wala, ya bashi da aikin?
Yi, ni ganau ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah.
Kayya.
To da ya za a yi, abokin babanka ai babanka. In na je gidan abokin babana aka ban abinci nake ci. To in na zo gidanmu sai an min duka, a ranar ba za a ban abincin ba.
Tunda ka ƙi cin da sannan ma ka rasa.
Ta aka in koma can.
La ilaha illallah.
Kuma in na tafi sai babana ya ce Allah ya sa an cinye.
La ilaha illallah.
Sannan ba waya, da waya zai musu.
A ranar sai dai kwana ba a ci ba.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ya Rasulullahi.
Masu kallo, Jamilu Baushe sunana.
Za ka ɗauko ruwa, za ka yo ciyawar jaki, za ka yi abincin awaki, za ka je ka yi abin tushiya da dawa wannan. Za ka je ka ciko ta a buhu, ka zo ka juye, ka kuma ciko da ita za a yi abinci.
Inna lillahi. Ita za a hura wuta da ita wannan.
Iyayenmu kuma za a gabanmu za su ɗauko abin nan, ko gero ko dawa ko maiwa, duk abin da za a ci a gabanmu za su niƙe shi duk, ba wani zancen kai niƙa.
Ba injin, ba injin, ba wannan.
Tuwo ka tuwo ina gan shi.
La haula wala quwwata illa billah.
Ma yanzu takin zamani ya ɓata abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba lokacin babu injin bare a niƙa, da hannu za su da hannu za su niƙa.
Babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya. To, Baba Shehu Zaiti, a ƙarshe kana cewa da wuya a ɗakin duhu. Wai me fara ɗakin duhun nan ne?
Kurkuku kenan.
Na'am. Me fara ɗakin duhun nan? Na in ka tuna wani lokaci sai ka je kamar kai kuka.
Wallahi, ai dole ne ma in kuka.
La haula wala
Can ƙane na kan cinya ta yi mutu, uwa ɗaya uba kan kuma irin Kan kuma irin wannan taimakon ƙasa.
A ɗakin duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yasa duk inda kabila yake ba za in dai za a yi yaƙi yanzu ba zan saurara mu gara duniya ma ta yi.
La haula wala quwwata illa
Saboda su suka dinga toshe Hausawan mu suna mutuwa, wajen mutum shida ne suka mutu.
A ɗakin duhu.
Eh, tafin hannunka ba a gani.
Kayya. To abinci ake yi da abinci?
Abinci a gida ana kai mana. Da aka ƙi karɓa ma tuttura musu a shan ne. Idan na mutu da Eh.
Kuna a cikin ɗakin duhun ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa yake ba za ka karɓa abinci ba. An taɓa hana awa 24 aka ce a ɗaura mutum a ba da belinsa. In dai ba kisan kai yi ba. To yanzu ku kuna yi?
Na'am. To,
Ai ba sa yi.
Baba, a ƙarshe shi wannan wanda ya ɗauki nauyin wannan hidima, idan Allah ya sa muna raye, wanda kyakkyawan fatan alkhairi za a yi mashi. Baushi ɗan zamani shi ma mahalibi ne, yana son sabgan nan ƙwarai da gaske. Radda ya ji hirar nan taka, ina ga ya maimaita zan ta kai so 10.
Sai ran da ya zo ma sai na ba shi abin da zai gani. In dai ya yi kambun naman bai sai tashi.
Allah ba.
Ya harbin Allah ya yarda.
Illallah. To Baushi, ka zuwa ba mu sani wannan abu ko kai babanmu zai ba, kakanmu zai ba, ko mu ma muna rabon mu na ciki, to shikenan dai.
Ina mai fatan alheri. Allah ya
Baba Shehu Zaiti yana fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kuma yayi godiya sosai.
Allah ya Kauna bisa ƙauna.
Yayi godiya, kuma Baba Shehu Zaiti ya ce ƙauna bisa ƙauna. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura. Kuma sarki na ƙala shi ma yana miƙa saƙon godiya, saboda duk ta dalilin shi ne wa'annan abubuwa suka faru.
Gaskiya ne.
Kuma kun ji dai Baba Shehu Zaiti ya ce ba su taɓa saɓa ba ko ta sakan ɗaya. To mu ma Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin irin wannan biyayya da suka yi, albarkan manzon Allah. Baba Shehu Zaiti, muna godiya.
To madalla.
Mun gode.
Allah ya saka.